إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 259 a karatunmu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Yau 27 ga watan Jumadal Akhirah, wata na shida, bayan shekarar jata 46, bacin 1001, yau 28 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2024. Muna cikin babin da yake magana akan ar-rukhsatu fi i'adati al-jama'ati wa rak'ati at-tawaf fi kulli waqt. Babin da yake magana akan rangwame, rukhsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala wajen halaccin maimaita sallar jama'a. Idan mutum ya sallar jama'a a gida ko a masallaci, sannan ya halarci wani masallacin suna sallah, to shi ma babu laifi ya shiga cikin wani jam'i ya sallar. Sannan kuma da yin rak'atai tawaf, idan mutum ya yi tawafi sau bakwai a ɗakin Allah, Allah ka kai mu ɗakin ka, cewa ya ɗaka a guda biyu fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Faɗin sa fi kulli waqt yana nuna mana cewa ko da auqatin nahi, lokutan da aka hana a yi sallah bayan sallah asuba, lokacin da rana ta take kafin ta karkace zuwa mafaɗarta, sannan lokacin da yake bayan sallar la'asar, duk wannan lokuta hadisai sun tabbatar ba a so mutum yi sallah a ciki. Kuma hanin ya fi ƙarfi a lokacin da rana ta duso da kanta za ta fito, ko lokacin da ta take bata karkace ba, ko lokacin da ta sa kanta za ta faɗi. To mun ji maganganun malamai a bisa wannan. Akwai malaman da suka ɗauki karhanci ga baki ɗaya, su ne ra'ayin jumhur, suna ganin makaruhi ne mutum ya sallah bayan la'asar, sawa'un da dalili ko babu dalili. Don suna ganin cewa babu laifi, wato akwai jawaz, ya halatta mutum ya haka. Wani suna ganin cewa mansuhi ne ma gabaki ɗaya, an kore hukuncin gabaki ɗaya, bi ma'ana hadisan sun tashi daga aiki. To akwai wanda kuma suke ganin cewa ya halatta ga mutumin da yake da dalili, wato as-salawat dawatul asbab, salon da suke da dalilai, wato ba haka mutum ya tashi sallah ba, kamar shiga masallaci mutum zai zauna, to babu laifi mutum a lokacin wato ya raka guda biyu, sawa'un bayan sallah asuba ko kuma bayan la'asar. Sannan kuma a daga misali mutum mamacinsa Allah ya karɓi ransa, sannan za a sallace shi a lokacin kafin rana ta fito, ya halatta a sallace shi a je a binne shi, ko kuma bayan la'asar. Sannan ya halatta idan mutum ya manta wata sallah ko ya bacci a kai ya tuno sallar nan bai ba bayan sallah asuba ne ko lokacin da rana ta take, sawa'un ranar juma'a ko ba ranar juma'a ba, sannan kuma bayan la'asar. To duk wannan ra'ayi ne na malamai a kai. To wancan sati mun ɗauki hadisi da yake magana na Yazid ibn Aswad, wanda ke cewa na halarci hajjin bankwanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin muna wato suna cikin Mina, Masjidil Khaif. A sallam ya yi sallah asuba, da ya sallama ya juyo sai ga wasu mutane guda biyu suna zaune, wato kamar ba su sallah tare da su ba. Sai ce a zo a to masa da su, a kirawo su. Suka zo wajen ma'aikin sallam, jikin suna karkarwa, suna shibir. Malam zai gaya mana dalilin da yasa suke wannan al'amari. Sai ce, me yasa ba ku yi sallah tare da mu ba? Sai ce, ai mun sallah a gidajenmu ko a rumfarsu ko kuma a shemarsu ko a tentinsu. Ya ce to kada ku sake aikatawa. Idan kuka yi sallah a shemarku ko a gida, wannan ya ɗauki hukuncin ko da mutum ya sallah tare da wani liman ne. To idan ya zo tadda ana sallah a masallaci, masallacin da yake buƙata ya shigo ciki, to lallai ya bi sallah liman. Wannan shine al-ahwat kuma wa arjah insha Allah. To malam sai ka mana hadisai da suke da alaka da wannan. Daga ciki za mu tashi inda ke cewa wani ibn Mas'ud inda Muslim, akwai riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud a wajen Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 257, hadisi mai lamba 654, min nahwi, da makamancin hadisin da aka mana a wannan babi na hadisin Abi Dharr inda Muslim, wanda fi awwalihi, a cikin farkon hadisin, kaifa anta idza kana alayka umara'u yu'akhiruna as-salata an waqtiha, wa fihi fa in adraktaha ma'ahum fasalli fa innaha laka nafila. Cewa idan mutum ya riski wato shugabanni, lokacin shugabanni su suke sallah, sarki shi ke limanci. To idan an samu sarki ya yi jinkiri saboda al'amuran siyasa ko al'amuran mulki, Ko kuma wani abu dai nasa, Allahu a'lam, wanda bai kamata mu shiga ciki ba. To irin wannan baka san me yasa ya fito ba. Akwai limamin da ma uwar gidan sai ta hana shi fitowa, sai ya biya mata buƙata, sai ya ba da kuɗi an yi kaza. To akwai mazaje masu sauƙin kai, eh, akwai su da yawa, akwai su da yawa wanda idan matar ta hana shi fita ba zai fita ba. Akwai kuma wanda shine ke ba da umarni, shi ke da sulta alkamila, shi da ke authority gaba ki ɗaya, shi ke authoritarian ne, wato shi ke ba da sulta, ke ba da doka, al'amir wan nahi. To irin wannan haka ba za a hana shi fita ba, sai mutum ya kwana a gidansu. To Allah kiyaye. To irin wannan sai mutum a masa uzuri, a masa uzuri. To amma idan ya kasance ya yi yawa, ko da sallah sai an jinkiri, to ya kamata a ce an duba al'amari. To malam shi ka mana hadisin Abdullahi dan Mas'ud da makamancin wannan, da kuma hadisin Shaddad bin Aus a wajen Imam al-Bazzar, da kuma hadisin Mihjan ad-Dailami a wajen Imam Malik a cikin Muwatta, da Imam Nasa'i da Ibn Hibban da Hakim a cikin Mustadrak, mujallad shafi na 244. قال الحاكم، حاكم yake cewa hadha hadithun sahih, wannan hadisi ne ingantacce. Yace wa Malik ibn Anas al-Hakamu fi hadithi al-Madani, ya ce Imam Malik shine alƙali akan hadisan mutanen Madina. Imam Malik shine hujja hadisan Madina, hatta kai ma saboda sanin da yawa hadisan Madina ya kai yana kafa hujja da amalu ahli Madina, shine aikin da 'yan Madina suka yi. Wato idan Imam Malik aka tambaye shi kan mas'ala ya ga 'yan Madina ba sa yi, to baya hukunci da shi. Har ma ta kai wasu suna zaton cewa yana iya ajiye hadisi akan amal ahli Madina. Hujjarsa akan cewa inda 'yan Madina sun san hadisin, hadisin ya tabbata, tun hadisin daga wajensa ya fita, to bai kamata a ce ba san hadisin ba. To wannan da zato ake masa tunda shi bai faɗa da bakinsa ba. To amma irin wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Imam Malik an san shi da taharri, wato bin ƙwaƙwafi da diddigi akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa wajen hidima ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya kafa hujja da wannan hadisi a cikin Muwatta. Imam Zahabi yake faɗa fi Mukhtasar, wa Mihjan tafarrada bihi aw tafarrada anhu Ibnu. Shi Mihjan ɗin nan wato ɗansa shine kadai ya rawaito wannan ruwaya zuwa gare shi. Imam Ahmad ya rawaito wannan ruwaya, Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, Imam al-Baihaqi fi Sunan Kubra, Imam al-Baghawi fi Sharh as-Sunnah, duk sun zo da wannan hadisi, hadisi ne ingantacce insha Allah. Malam ya sake ɗora Imam Shaukani rahmatullahi alaihi, akwai hadisin Abi Ayyub al-Ansari inda Abi Dawud, annahu sa'alahu rajul, cewa wani mutum ya tambaye shi min Bani Asad ibn Khuzaima, daga cikin kabilar Bani Sa'ad ibn Khuzaima, fa qala, sai ce yusalli ahaduna fi manzili as-salah, ya ce sai ka tarar da ɗayan mu zai sallah a gidansa, yi sallah a gidansa, summa ya'ti al-masjid, sannan sai ya fito masallaci, wa tuqamu as-salah, sai a tsaye da sallah, fa usalli ma'ahu, ya ce dan ne sallah tare da su, fa ajidu fi nafsi min dhalika shay'an, na yi sallah a gida, da yanzu masallaci sai tarar ba sai sallah ba, to idan na shiga na yi sallah tare da sai zuciyata kamar ban yi daidai, ban kyauta bai ma'ana na yi sallah guda biyu kenan. Fa qala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub yake ce masa sa'alna an zalika nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce irin wannan mas'alar irin da muka tambaye ma sallam, fa qala, sai ce fa dhalika lahu sahmu jam'in, ya ce mutumin da ya sallah irin wannan guda biyu yana da wato lada ko kaso ko kifiya wacce take ta haɗa jam'i guda biyu ko ta haɗa aikin lada guda biyu. Wato babu laifi idan mutum ya haka. Sai dai wannan isnadi da muka karanta akwai rajulun majhul, akwai mutumin da ba san shi ba, saboda hadisin bai inganta ba a bisa wannan sai. Sai Imamu Shaukani ya ɗora bayani, qauluhu tur'adu, lafazin tur'adu ya ce bi dhammi awwali, wato farkon harafin da ke ciki a masa dhamma, a ce tu, wato dhamma kenan, sannan wa fathu thalithu, da kuma ai wato fathu thalithi, sannan wato ai fataha akan harafin sa na uku, shi ne lafazin al'ain ko harful ain, tur'adu ai tataharrak, tana motsawa. Yace kaza qala Ibn Ruslan, haka Ibn Ruslan ya ambata. Yace qawlu fara'isuhuma, lafazin fara'is jam'u Farisa, ya ce bisad al-muhmala, da sad mara dugo akanta, wa hiya al-lahmatu min al-janbi wal katfi, ita ce tsokar da take ɓangaren jiki da kuma ɓangaren kafada, allati la tazalu Tur'adu, wacce ba ta gushewa tana karkadawa ko tana motsawa. Ai ta taharraku min ad-dabba, mafiya ana samun ta a cikin dabba, mafiya ake samu, ba cika samu a wajen mutum ba. Amma kamar rago ko tunkiya, idan suka tsorata, musamman wajen yankawa, za a yanka su, sai ga suna jin tsoro. Kuma idan an yanka dabbar, wajen naman sai ga naman na motsawa still saboda wannan tsoron da fargabar. Yace to wannan lafazin tar'udu alfara'is ko Farisa, ya ce ustu'ira lil insan, sai aka aro kalmar ta jikin dabba aka dora wa dan adam, li anna lahu Farisa, shi ma da irin wannan nama, wa hiya tarjifu inda al-khawfi, ma tana wato girgidi, tana motsa lokacin tsoro. Duk da cewa dan adam da rigarsa ba za ka iya gani ba, amma idan al'amarin ya kai inda ya kai, ka ga rigar tana motsawa saboda tsabar tsoro, to kaga sai Allah ya kare. A tsoron ya kai inda suka ce ya kai inta. To wannan bayani ya zo a cikin an-nihaya, mujallal na shafi na 430. Wa qala al-asma'i, Imam al-asma'i ya faɗa game da wannan kalma al-farisa. Ka duba lisan al-arab, mujallal na 7, shafi na 64, ka duba qamusul muhit, shafi na 807. Yace lahmatun bainal katfi wal janab, wato nama ne da ake samu tsakanin kafada da ɓangare jikin dabba. Wa sabu irti'adi fara'isuhuma, ya ce dalilin da yasa wa'annan mutane guda biyu wato naman jikin su ke karkarwa saboda tsoro, majtama'a fi sallam min al-haibati al-azim, saboda abin da ya tabbata ga ma'aikin sallam na daga kwarjini mai girma. Ma sallam yana da kwarjini, wanda kwarjinin sahabbai ba sa kura masa idanu, kamar hadisin da Abdullah bin Amr ya ce wallahi yanzu kace da siffanta maka annabi zan iya ba, saboda ba ma kallon sa kallon da za mu koshi ko darajarsa da haibarsa da kurjininsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal hurmatu aljasima li kulli man ra'a, ace za ga alfarma daraja wacce take idan ka bai kamata ya kalle shi ya masa kallon da bai dace ba. Li kulli man ra'ahu ma'a kathrati tawadu'i, kuma ga wannan siffa, ga kurjini, ga daraja, sannan kuma ga tawazu, kankan da kai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To daga sai ga al'adar dan adam, idan mutum ya maka kankan da kai zai masa kankan da kai, kuma al'adar dan adam in kai masa girman kai ya maka girman kai, haka abin yake. Haka to shi bai fa al'ada mai kyau ba, mutumin da kai masa kankan da kai ya maka zafi, ya maka girman kai. To dan adam yana son mu'anasa, yana son zaman takewa, yana son zaman lafiya. Qawlu, faɗin sa, thumma ataituma masjid jama'atin, ya ce dan kuka yi sallah a gidanku, sannan ataituma masjid jama'atin, ko zo masallacin da ake sallar jama'a. Wannan lafazin Abi Dawud ya ce idza salla ahadukum fi rahli, dan ɗayan ku sallah a gidansa, thumma adraka al-imam, sannan ya fito ya tarar da liman, wa lam yusalli, liman bai sallah ba, fa salli ma'a, ya sallah tare da liman. Wannan daga cikin fa'idoji, malamin sun lissafa fa'idoji sun haro 10. Maslaha diniya, wato maslaha ta addini, cewa ka bi liman da manfa'a diniya da zaka samu da ajar ladan da zaka samu so biyu, ɗaya nafila ɗaya kuma farilla. Sannan idan kai sallah a jam'in da yake mutane 10 ne, kuma ka samu mutane 50, ka samu dinkin ba dinki akan irin wannan ladan da ka samu. Sannan akwai maslaha ijtima'iyya, wato maslaha ta zamantakewa, me kuma a ganka ka ware, kamar a ga babban malami ya zo masallaci. Sannan ana sallah a masallaci, wanda bai san karatun ba zai ce haka wannan malamin gaula ne, ko bai san me yake ba, zai jahilce ka. To irin wannan maganin buɗe wannan ƙofa da za a maka mummunan zato, shiga cikin jama'a kai sallah. Ko kuma wanda ma ba ruwansa sai ce tunda ake ma shikenan ana sallah, ko muna harkar mu a masallaci, sai ga liman na sallah sai ya buɗe koma gefe kafa sallah, irin masallatan na bakin hanya. Kaga irin wannan mafsada ce, ɓanna ce ta kawo rarraba kai. Sannan mutum ya zo ya shiga cikin masallaci bacin ya sallah a gida, shiga cikin liman ya koyar da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga mutane. Wannan lafazin Ibn Hibban yake cewa idza sallaituma fi rihalikuma thumma adraktuma as-salata fa sallaya. Yayi amfani da zamirin suna na tasniya na guda biyu, wace idan kuka yi sallah ko biyu a gidajenku, sannan kuka zo ku biyun nan dai ko tare da sallah ana yin ta, ku sallah ko biyu tare da masu sallah. Qawlu, faɗin sa, fa innaha lakuma nafila, ta biyun na nafila ce. Saboda mutumin da ya sallah a gidansa ko sallah a masallaci na jama'a a unguwarsu, Mece ce niyyarsa? Niyyarsa ya yi sallah ta farilla, ba ta nafila ba ce, ta farilla ce. To idan ya zo masallaci ko ya tarar da ana sallah a gurin da buƙatarsa ta kai shi, kuma lallai ana so shiga cikin wani jam'i, to wani sallah ta biyu ta zama mai nafila, ba ta zama ta farilla ba. Duk da cewa za mu yi saɓanin malamai akan wannan matsala. Ma ce fihi tasrihun bi anna thaniyata fi salati al-mu'adda nafilatun. Yace fihi tasrih, akwai yadda aka sarraha aka bayyana cewa lallai sallar da mutum zai ta biyun nan a nan nafila ce gare shi. Wa zahiruhu adamu al-farqi baina an takuna al-ula jama'a aw furada. Yace kuma a cikin lafazin za mu gane cewa babu bambanci tsakanin shin abin da ake nufi a nan kai sallah a gida ta jama'a ko kuma kai sallah kai kadai ne. Sababun a ta biyan liman shi kadai ne zai sallah ko kuma cikin jama'a ce, da duk ba a bambance ba. Sai kawo ka'ida ta usul tace li'anna tarka al-istifsal fi maqal al-ihtimal kum fi maqam al-ihtimal yunzalu manzilat al-umumi fi al-maqal. Yace tarkul istifsal, ya ce kaga shari'a ta zo bata bayani ba, bata gwara gwara ba, ta saki hukunci saki ba kaidi umumi na gaba ki ɗaya. Fi maqam al-ihtimal, a bayyanan da za a iya zaton kaza ko kaza ne, za a iya zaton kai sallah da jama'a ne a gida ko kai sallah kai kadai ne. To a nassin bai ce idan kai sallah kai kadai a gida ba, in ka gabatar da jama'a ka sake wata, bai faɗa ba. Ko bai ce idan kai sallah a gida cikin jama'a ko a masallacin unguwarku na jama'a ba, sannan ko ka tarar da liman shi kadai zai sallah, ka shiga ciki ku yi sallah tare, shi kuma shi kadai ne, kaga hukuncin bai kai jam'i masu ɗimbin yawa wanda kai sallah a ciki ba. Duk wannan nassi bai magana. Yace to irin wannan hukunci idan ya zo saki ba kaidi a buɗe, yunzalu manzilatal umumi fil maqam, sai a sanya shi hukunci ne na gaba ki ɗaya, kowace sallah ce ta shiga ciki, sawa'un kai sallah a gida jam'i ko kai kadai kai ka zo ka tarar, zaka shiga ciki kai sallah tare da liman. Irin wannan mas'ala Imamu Shafi'i ya faɗe ta a cikin wannan mas'ala. Imamu Razi fil Mahsul yake ba da misali a cikin mujallar Nabi Shafi'i na 386 zuwa 87. Yace misali Ibnu Ghailan, sahabi na Maki sallam, aslama, ya musulunta, a ƙarƙashin sa akwai mata 10. A sallam sai ce ya riƙe huɗu ya saki shauran shida. To ta sallam bai ce ka zaɓo ta farko ba, ko ka zaɓo ta kai aka mata aka ɗaura muku aure a bisa tsari na shari'a wanda ya dace da musulunci, ba auren jahiliya ba. Kawai sai aka ce ya riƙe huɗu ya saki shida. To haka wannan duk wacce ya zaɓa shi ke, duk wacce ya zaɓa ko da aurenta da aka ɗaura ɗin bai dace da tsarin shari'a musulunci ba. Tuna sallam ya ce kawai ka riƙe huɗu ka saki shida, sun shiga ciki. Wasu malamai suka ce a wannan ƙa'ida bai kamata a ɗora ta a nan. Kace sallam shine annabin rahma, ana masa wahayi, ta yi Allah ya nuna masa cewa ya san me ya faru, cewa auren nan da aka yi matekun nan guda 10 aure ne aka yi ba shi da aibi, ba shi da matsala na jahiliya. To da idan yana da matsala, akwai auren da ba aure ba ne. Akwai hadisin na Aisha radiyallahu anha, su Abu Dawud suka rawaito, kuma magidan sana cikin Sahih Muslim, take faɗa auren aure a jahiliya guda huɗu ne. Akwai auren ku wanda musulunci ya tabbatar, shine mutum da waliyinsa, wato mace da waliyinta, da kuma wato wanda zai aura ko kuma wakilinsa, a ba da sadaki, a sami yarjejeniya, a yadda a daura. So wannan shine musulunci zo tabbatar da shi, kuma shi ake tafiya kai. Akwai aure na biyu kuma wanda shine wato mace ce wacce take karuwa, sai ya kasance wato manemanta suna zuwa wajenta wajen fiye da 10 haka. To idan suka zo wajenta suka zake mata, sai ya kasance idan ta haife sai ta tara su. In ta tara su kuma wanda zai inkari, saboda kowa ya san ya shiga. Sai ta zaɓi danƙwale ne mai maiko, ce kai ne baban yara, ba zai inkari ba, dole ya haƙura. Na biyu wanda ban faɗa ba shine wanda mutum ne da matarsa, in ta gama al'ada sai ya ce je ki wajen wane ɗan wane. Amma mutumin na alal misali mai kuɗi ne, wato su sun ɗauka kuɗi a jini yake, shi talaka matsiyaci, astaghfirullah, a jini yake, abin ba haka ba ne.
Akwai mutum ne taso talaka, matsayaci ne, zai kuɗi kuma nan gaba. Akwai mutum wanda ya fara rayuwarsa mai arziki ne, sannan abin yankalib ya juye upside down, Allah ya shi a juyin dankali kenan, ƙanana su koma sama. Akwai irin wannan. Ko kuma jarumi, suka ce ai ƙarfi a jiki yake, a jini yake, wato shine nikahul istibda, shine wato ta je ta yi aure ko ta ba shi dama ya zo wato ya yi barbara da ita, samun ɗa daga wajen wani ko basaraki, wanda shi ma sun ɗauka sarautar a jini ake samu. Yanzu mun gani ana samun sarauta ba sai ta hanyar jini masu kaga da. Akwai lokacin da aka yi a garin nan kawai kuɗinka ko wani abu ka sai a baka sarauta, har yanzu ana yi. To idan ta je ko ta gayyato shi ya zo ya kusance ta, sannan ta ɗauki ciki, mijinta yana da iko ya kusance ta a yi barbara sosai, ko kuma ya batta ɗan ya fito ɗan wancan, ko kuma ya sarka shi ma ya bar ruwa a samu cakuɗi. Duk wannan haramun. Na huɗu na ƙarshe a gurguje shine matar da za ta sa tuta a kan tentinta, ita karuwa ce ma ƙarshe kai ɗaya. Wannan mata ana zuwa ana zake mata mutane da yawa masu ɗimbin yawa, ba za ta iya ƙirga su ba, ba ta iya gane cewa wani ba. To irin wannan sai a zo da ƙiyafa, ƙiyafa wanda ya san wato kama, sai ya nuna shi ai wani ɗan wani ne, shi ma ba zai inkari ba, dole a tabbatar masa da shi. To irin wannan da suka ce sallam ai ya san cewa auren da aka yi ya dace da sunna ko ya dace da musulunci, yasa yake cewa ka riƙe huɗu ka saki a shaura. Wannan matsala ce wacce take ta usul. Idan mu kuma maganar mu game da wannan, malam ya kawo maganar Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid mujallal na shafi na 245, ya ce qala jumhurul fuqaha, jumhurin malamai suke cewa innama yu'idu salata ma'a al-imami fi jama'atin, cewa mutumin da zai maimaita sallah, wanda ya sallah tare da limami a cikin jama'a, man salla wahdahu fi baiti, ga mutumin da ya sallah shi kadai a gida. Kun ga hadisin nan makaranta, mutane biyu ne suke sallah a ina? A tentin su ko a gidansu. Ba mu sani ba tare suke jam'i ko ba su yi ba, mu sani ba. Sallan bai neman bayani ba. Shine ayi tarkul istifsal fi maqam al-ihtimali yunzalu manzilat al-umum. Wannan shine kaidar da aka faɗa. To amma sai wasu malamai suka ce to ai sai mutumin da ya sallah shi kadai a gida shine ake nufin zai zo in ya samu jama'a ya sake maimaitawa. Aw fi baiti aw fi ghairi baiti, ko sallah ba a gidansa ba, ko a masallaci shi kadai, ko a bakin titi shi kadai, to shine ya tarar da jama'a zai maimaita. Hadisin ko bai faɗa haka ba, fahimtar malamai ce. Wa amma man salla fi jama'atin, amma wanda ya salla a cikin jama'a, wa in qallat, ko da jama'a kaɗan ne, fala yu'idu. Fahimtar su suka ce ba zai maimaita ba. Fi ukhra qallat aw kathurat, sawa'un a cikin jama'an nan kaɗan ne ko masu yawa, ba zai maimaita ba. Walau a'ada fi jama'atin ukhra, inda a ce mutumin nan zai maimaita sallar nan, la aada fi thalithatin wa rabi'atin ila ma la nihayata lahu, wa hadha la yakhfa fasad. To a fahimta su, in aka ce kai sallah a cikin jama'a sannan ka zo kuma kada cikin jama'a suna sallah kai, to ai zai iya kuma ka sake fita ka tadda wani suna sallah ko ka sake yi, na uku kenan. Kuma ka sake fita ka sake kuma suna yi, na huɗu kenan. To haka wannan suka ce akwai fasadi, wannan al'amari ya gurbata, bai dace ba a fahimta su. To a bisa wannan batu malamai suka samu saɓani wajen faɗar ra'ayinsu. Wa man qala bi hadha al-qawl, to suka faɗa wannan batu akwai Imam Malik bin Anas. Ibn Abdul Barri ya ambaci wannan batu a cikin Tamhid nasa mujallal na shafi na 256. Ka duba Muntaka na Imam Al-Baji mujallal shafi na 232 zuwa 33. Da Abu Hanifa da Imam Shafi'i, mun samu jumhur kenan. Wa ashabuhum, da mutanensu, ka duba Albinaya Sharh Hidaya mujallabi shafi na 674 zuwa 75. Sannan maganar Imam Shafi'i, ka duba Al'um ta samu 8 shafi na 561 zuwa 63. Wa min hujjatin, daga cikin hujjarsu, qawlu sallallahu alaihi wasallam: la tusalli salatan fi yawmayn marratan aw la tusalla salatan fi yawmayn marratayn. Ba a yin sallah a rana sau biyu, ko bai halatta a yi sallah ba, sallah iri biyu, iri ɗaya amma sau biyu a rana ɗaya. To amma in ka duba nan lafazin hadisin, Ka san maganarsa daban da kuma maganar da muke a cikin hadisin maganarsa daban. Mutum ne ya sallah a gida, sannan sai tarar da mutane suna sallah a masallaci, sai shiga ciki daban da mutum ko da ya sallarsa a gida ko a jami'i, sannan ya sake koma ya wani gefe ya sake sallarsa. To haka hadisin da muke magana akai haka yake nuna ba. Hadisin Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Imam Nasa'i da Abu Dawud, Ibn Hibban, Imam Tabarani da Imam Daraqutni, Imam Baihaqi da Ibn Khuzaimah. Wannan hadisi cewa mutumin da ba a so mutum sallah sau biyu a rana ɗaya. Kauli na biyu shine kaulin Imam Al-Auza'i wal Hadi wa ba'd ashabi Shafi'i, da wasu daga cikin mutanen Imam Shafi'i, wa huwa qawlu li Shafi'i al-qadim. Shine kaulin Imam Shafi'i na da, sai bar ra'ayi ya koma kaulin sa na farko da muka karanta, wannan ke kauli ne na Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Ila anna al-faridata hiya ath-thaniya idza kanat al-ula furada. Su ra'ayinsu idan mutum ya yi sallah a gida shi kadai, wace sallah kai wani farilla ne, to sai zo masallaci, buƙatar ta kashi masallaci, da yau sai tarar da masallacin ba a yi sallah ba, liman ya zo sai bi su, sai ka ce to ta bin ita ce ta farilla, to ta bin ta jama'a ce, ya yi sallar jama'a ta kuma ta farilla. Wace sallah a gida ta zama mai nafila. Wannan daga jin bayanin kasan yana da rauni, saboda ba zai yi mutum ya yi niyya ba a gida sallar farilla yi, sannan ka zo ka ce ka ruguza masa sallar sa ka ce ta kuma nafila. Ba a haka. To amma dai sun faɗa saboda kallon wato falalar sallar jama'a da kuma alkhairin da yake cikin ta. Wasu dallo bima akhrajahu Abu Dawud, sun kama hujja da abin da Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi ne mai rauni. An Yazid bin Amir qala, ya ce ji'tu, na zo wa nabi sallallahu fi salat, sallallahu na cikin sallah, fajalastu, sai na zauna, wa lam adkhul ma'ahum fi salat, ban shiga tare da su ba, na yi sallah tare da su. Fansarafa alaina sallam fara'ahu jalisan, sallam da ya idar da sallah sai ga wannan mutumin bawan Allah Yazid bin Amir a zaune. Fa qala, sai ce alam tuslim ya Yazid? Ah, ya ce ya Yazid, baka musulunta ba ne? Qala bala ya rasulullah, qad aslamtu. Yace so ana musulunta. Wato bambancin musulmi shine sallah. In ma kana sallah kai musulmi ne, in baka sallah sunanka ba musulmi ba. Qala, sai ce fama man aka an tadkhula ma'a an-nas fi salatihim, bai hana ka shiga tare da mutane kai sallah cikin sallar su? Qala, ce inni kuntu qad sallaitu fi manzili, ya ce ai na riga na yi sallah ta a gidanmu. Wa ana ahsibu an qad sallaitu, ni kuna ɗauka cewa ku riga kun sallah a masallaci. Fa qala, sai ce idza ji'ta ila salah, to ka sani fa in ka zo sallah masallaci, fa wajadta nasa, ka tadda mutane suna sallah, fa salli ma'ahu, yi sallah tare da su. Fa in kunta qad sallaita, ko da ake ka sallah a gida, takun laka nafila wa hadhihi maktuba, sai wace ta zama maka nafila, wata zama mai maktuba ta farilla. To kun ga wannan hadisin ya saba mana ɗaya wanda ya inganta, takun laka nafilatan, sai aka maida nafila ta kuma ta farko ce a gida, wannan kuma ta zama mai wato ita ce maktuba ta farilla. Wannan hadisi walakinahu da'afahu an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya rauna wannan hadisi. Hafiz bin Hajar ya kawo wannan batu a cikin Talkhis al-Habir mujallal shafi na 60. Qala al-Baihaqi, Baihaqi yake faɗa a cikin Sunan Kubra mujallal shafi na 302, yake cewa bilaf, ya ce inna haditha Yazid bin Aswad athbatu minhu wa aula. Hadisin nan makaranta na Yazid wato ya fi tabbatuwa ko shi fi dacewa, amma kada manta hadisi mai rauni ne, shi ta bai ga illarsa ba. Imam Daraqutni yake faɗa bilaf wa yaj'alu wal yaj'ala allati salla fi baiti nafila, da lafazin an sarraha. Imam Daraqutni ya kawo wannan a cikin sunan ɗinsa, jalla shafi na 414, hadisi mai lamba 5. Wal yaj'al allati salla fi baitihi nafilatan, to sai ya maida wace ya salla a gida ta zama nafila. Kaga nan an sarraha a fili. Wa qala, ya ce hiya riwayatun da'ifatun shadda, ya ce wannan riwaya ce mai rauni kuma ta kauce, ta saba wa sauran riwayoyi masu ƙarfi. Wacce ce riwaya mai ƙarfi? Cewa wacce kai ta bi ta ce nafila, wacce kai ta farko saboda niyyar da kai, innamal a'malu bin niyyat. Wannan niyyar ba abin da zai iya cire ta sai da mutum bai niyyar ba. Alal misali, mutum ya ce ya san ana sallah a masallaci a lokaci kaza, sai sallar nafila a gida, ko ya sallah ta farilla amma da niyyar nafila, ya ce in na zo babban masallaci sai mai da sallar farilla. Ya ce wannan akwai tala'ub biddin, akwai dan wasa da addini. To amma idan yi haka shi ne za mu ce tafin ta zama ita ce farilla ta farko kuma ta zama nafila. Malaka ala fard salahiyati Hadith Yazid bin Amir, ya ce mun ɗauka cewa hadisin Yazid bin Amir ya inganta, za a iya kafa hujja da shi. Yace fal jam'u bainahu wa bain hadith al-bab, yadda za mu iya hada hadisin Yazid ibn Amir da aka ce ta biyun ita ce farilla, ta farko ita ce nafila, sabanin hadisin da muka karanta na babi wanda ya maida ta biyun ita ce nafila, wacce kai a gida ita ce ta farilla. Yace mumkin za mu iya hada hadisin guda biyu bi ja'ali hadith al-bab, ya ce mu sanya hadisin na wannan babi da muka karanta ala man salla as-salata al-ula fi jama'a, sai mu ɗauka mu ce to mutumin da ya salla a gida cikin jama'a, tunda mutum da ya salla a gida cikin jama'a shi da iyalansa, ko irin extended family ne, ga gidan wa, ga gidan kani, ga gidan mahaifi, ga gidan kaka can, ga kawo, masha Allah, kuka yi sallah tare da su, to sai a ɗauka wannan hadisi na makaranta sai da ke cewa na halarci sallah sallarsa Amina Masjid Khaif, muka yi sallah asuba, sai wasu mutane guda biyu wajen sallah ta da a sallam da ya sallam ya gansu, ya ce a matso da su, jikinsa na karkarwa, yana wato sa cikin tsoro da firgici. Sai ce to a ɗauka wannan hadisin ga mutumin da ya sallah a gidan nan cikin jama'a. Me hujjar su? Su biyu ne, tunda su biyu aljama'a tabda'u bi ithnatayn, ta mutane guda biyu. To mutumin da ya sallah su biyu ya yi sallar jama'a. To daga biyu zuwa sama, idan mutum ya sallah shi kadai, sunansa ya sallah shi kadai. Yace wa hamlu hadha wa huwa hamala hadha ala man salla mufradan aw munfaridan kama huwa al-zahir min siyaq al-hadith. Yace sannan kuma wannan magana cewa mutumin da ya salla ta biyu ya ce nafilarsa, to mu ɗauka tunda ta biyun nan cikin jama'a ne, to mu ɗauka cewa a gida ya sallah shi kadai. Bisa aka maida ta gida ta zama mai nafila, wacce ta yi kuma a cikin masallaci cikin jama'a ta zama farilla. Yace wa yakunani mukhassasaini li hadith Ibn Umar inda Abi Dawud wa Nasa'i. Yace sai wannan hadisai guda biyu zama suna wato yin dabaibayi, suna rage ƙarfin hadisin Abdullahi dan Umar wanda Abi Dawud ya rawaito, Imam Nasa'i da Ibn Khuzaimah da Ibn Hibban, da lafazin sami'tu sallam yaqulu alayhi sallam cewa la tusallu salatan fi yawmin marratayn, inda wannan hana am, kada ku yi sallah a yini sau biyu, am ne. To sai mu ce to bannan mutumin da hadisin Yazid bin Amir na farko, mutumin da ya sallah suka ce a ɗora shi akan wanda ya sallah a gida, wanda aka maida ta biyun ta zama ta ce farilla, wacce a gida ta zama nafila. Da kuma hadisin makaranta na wannan babi wanda ya sallam ya halarci sallah a lokacin Mina, mutane guda biyu suka zo, to sai ya kasance wancan su yi sallah a gidansu ta jama'a, kuma suka tarar da jama'a, ko suka sallah su kaɗai a gida babu jama'a, suka tarar da jama'a afdalu minha wa aktharu minha jama'atan. Mana ce ala fard shumuli, duk da cewa wannan hadisi na Abdullahi da Umar ya tattaro abubuwa da i'adatul farida wanda ke magana akan maimaita sallar farilla, kar ka maimaita da su biyu, min ghairi farqin, ba ta da ya bambance baina an takuna al-i'ada bi niyyati al-iftiradi aw at-tatawwu. Shi hadisin bai bayani shin kada ka maimaita sallah su biyu a yi, shin ɗaya da niyyar farilla kai ko ɗaya da niyyar nafila, duk bai bayani, kawai ya bar abu ne a dunkule. To suka ce to wannan hadisin nan makaranta suna khassasewa. Me khassase a tafsir shine su da baibaye, su rage ƙarfin hukunci na hadisi. Wannan ya zo ya haramta, to a ce ya tsame wa'annan hukunci daga ciki banda wannan hadisai guda biyu. Wa amma idza kana an-nahyu mukhtassan bi i'adati al-fariida bi niyyati al-iftirad, amma idan kasance hanin da aka yi a wannan hadisi an keɓance shi ne akan kawai kada mutum ya maimaita farilla, wato ba a yin sallah ta farilla sau biyu a rana ɗaya ko a yini ɗaya. Yace faqat kawai, ya ce fala yuhtaju ila al-jam'i bainahu wa bain hadith al-bab. To a nan ɓangaren ba zai mu iya hadisan mu haɗa su guri biyu ba da za mu gane wanne ne ba wanne ba. To da za mu ga cewa tabbas mutumin da ya sallah a gidansa ya tarar ana sallah a masallaci ya sake, tabbas ɗaya ba za a ci dukkan su farilla ba. To idan hadisin Abdullahi dan Umar ya rubuta kar kai farilla guda biyu, to haka shikenan ko ne zaman kansa yake. To ya za a mu gane wani farilla niyyarsa? Na yi sallah a gida ta farilla, sai kuma zo masallaci sai sake niyya ta farilla, ya sake maimaita sallah, kaga mutum zai iya. To amma idan mutum ya ba hadisan nan da makaranta wanda shine mafi inganci, idan mutum ya sallah a gida da niyyar farilla sai kuma zo masallaci tare ana sallah, to in zai sake ya bi su sai da niyyar nafila, shikenan kaga ba ci karo da wannan hadisi ba wanda yake hana a yi sallah Guda biyu a lokaci ɗaya. Wa amma idza kana an-nahy mukhtassan, wa min jumlati al-mukhassisat, daga cikin jumlolin hadisai wanda suka zo suka tsitsame wannan hukunci na hadisin Abdullahi dan Umar wanda aka ambace shi, akwai hadisin Abi Sa'id Al-Khudri kala ya ce salla lana sallallahu sallan ya mana sallah, fa dakhala rajulun, sai mutum ya shigo, fa qama yusalli adh-dhuhra, sai tashi na yin sallah. Sallam ya sallah da sahabbai sallar azhar ya sallah, sai mutum ya shigo daga baya sai tashi na yin sallah shi kadai ta azhar. Fa qala sallam ce ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fa yusalli ma'a, ala rajulun, shin ba wanne daga cikin mutane ya tashi ya yi sadaka wa wani, ya yi sadaka wa wani, ya sallah tare da shi? Kaga lafazin faɗin sadaka, kaga wato ya yi sauke farin zai sadaka, kan mutum ya ba da zakka sannan kuma ya ba da sadaka. Yasa lafazin zakka yana iya shiga sadaka, kuma idan aka ce zakkar ita kaɗai ce, ko kuma a ce ana iya amfani da lafazin sadaka a ce masa zakka ake nufi, amma kuma idan ana keɓance shi a ɓangaren zaman kansa yake. Idan ana magana akan farilla sai a ce zakka ce, ina magana akan istihbabi sai ya zama wato sadaka. A nan faɗin sa ya tasaddaq ala hada fa yusalli ma'a. To haka wannan sallam ya ba da umarni ala hatta ya kwaɗaita, shin babu wanda zai yi? To a wannan ɓangaren hadisin Abdullahi dan Umar da yake cewa ba a sallah guda biyu a yini, kaga sai a ce banda wannan shi kuma banda mutumin da ya zo masallaci ya zo a makare zai sallah shi kadai, sai na tashi ko ka tashi zan taimaka masa. Idan aka ce wani ya kai sallah kuma za ka sake wuta, bacin an sallah ya ce ba a haɗa yin sallah iri ɗaya sau biyu, suka ce ai daban-daban ne, wannan taimaka masa ne. Shi ko hadisi na magana ne akan mutum yi sallah kuma ya sake maimaita ta. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi ne ce qala hadisun hasan, hadisi mai lamba 220, da Ibn Hibban a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 397, da Imam Hakim a cikin Mustadrak mujallad na shafi na 209, Imam Al-Bayhaqi a cikin Sunan Kubra mujalladi na 3 shafi na 69. Sannan Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, Imam Darimi da Abu Dawud, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, da Imam Hakim a cikin Mustadrak ila yau. Sai malam ya ce dalalatul hadith, abin da wannan hadisi yake nuna mana na wannan babi. Yace wa hadithul bab, hadisin wannan babi ya dullu ala mashru'iyyati dukhuli ma'al jama'a, cewa ya halatta mutum ya shiga cikin sallar jama'a bi niyyati tatawwu, da niyya ta tatawwu. Bi ma'ana duk sallar da mutum zai bacin ya ta farilla zai ta biyu, to sai ka shiga da niyyar tatawwu, taimakawa, sa kai, neman lada. Liman kana qad salla tilka salat, mutum da ya riga ya yi sallaci wannan sallar, sallah ce na sallace ta, in nan saki to ba ka ci ko niyyar farilla. In kai niyyar farilla ka shiga cikin hadisin Abdullah da Umar da yake ba a hada ko ba a yin sallah iri biyu a yini ɗaya. Yace wa in kana alwaqtu waqta karahatin, ya ce mutum ya halatta ya sallan nan ta biyun nan da zai yi ko da a lokaci ne wanda yake akwai karhanci a ciki. To da kada manta bayani ya gabata cewa akan wane ne lokacin karhanci ke farawa. Ya ce ga mutumin da ya sallah, ka yi sallah asuba, to lokacin karhanci ya fara ne. Idan mutum ya makara bai sallah asuba ba sai wajen 6:30, lokacin karhanci bai hau kansa. Mutum bai sallar la'asar ba sai wajen 5:30, lokacin karhanci bai hau kansa. Amma kana yin sallar la'asar nan to ba ka wata sallah bayan ta. Kana yin sallar asuba ba ka wata sallah bayan ta. To zai ce ko lokacin da aka hana ne akwai karhanci a cikin littasrihi bi anna zalika kana fi salati subh. Yace saboda wannan hadisi na sallam yake da mutanen nan, idza ataituma masjid jama'atin, idan kuka zo gotar ana sallah ta jama'a, mutane guda biyu ne a wajen sallah ya gansu sallah asuba. Kaga ya halatta musu idan mutum ya sallah a gida ta farilla ta asuba, yana sallan nan haramci ya hau kansa kar kai sallah bayan nan. Yace to in kuka zo gotar ana sallah to lalle ku sallah, ko da cewa an hana ai wannan sallah. To a bisa wannan kauli ذهب الشافعي، إمام الشافعي يتبي ya ɗauki wannan ra'ayi. A duba al'umm da ta shafi na 562, ya ce fa yakunu hadha mukhassasan li umumi al ahadith al qadiya bi karahati salati ba'da salati subh. Yace wannan hadisin mun karanta ya zama Ya goge ko yana hassasewa, yana tsame lokutan da aka hana. Cewa banda wannan matsala, amma hukuncin yana nan, amma banda wannan matsala. Banda mutumin da ya yi sallah a gida sai da zutar ana yi ko da a lokacin da aka hana. Daga cikin malamai hunaka man jawwaza at-takhsis bil qiyas, sai keɓance ya ce to ta qiyasi za a yi, alhaqa bihi ma siwahu min awqati al-karaha. Sai ce to ba kawai ma sallah asuba, har da bayan la'asar, har da lokacin da ta take, to duk lokacin ya shiga. Yayi kiyasi akan wannan, dan hadisin da ya zo na makaranta akan sallah asuba ne, sai aka kiyasi akan sa, aka hada sallar la'asar da kuma lokacin da rana ta take. Yace wa zahiru taqyid bi qawlihi sallam, ya ce zahirin kayyadawar da aka yi da baibayin da aka sanya wannan hadisi faɗin sa thumma, sannan thumma at-tartib, sai kai wani abu sannan, ya ce ka ci abinci sannan ka tafi, ka ci abinci sannan thumma nimta, sannan kai bacci. Aga sai da kai ci abinci sannan kai bacci, ba zai yiwu a ce ka ci abinci ko kana bacci ba, ba a haɗawa. Yace thumma ataituma masjid jama'a, sannan kuka zo masallacin jama'a, kun yi sallah a gida, sannan kuka yi sallah ko tar da sallah ta jama'a sannan kuka yi. Yace anna zalika mukhtassun bil jama'a, wannan ya keɓanci kawai sallah ta jama'a allati tuqamu fil masjid, wanda ake yin sallah a cikin masallaci, lallati tuqamu fi ghairiha, ba wanda ake sallah ba a cikin masallaci ba. Fa yuhmalu al mutlaq min alfaz al babi ka lafz al hadith ko ka lafz hadith Abi Dawud wa Ibn Hibban al mutaqaddimain ala al muqayyid masjid jama'a. Yace to tunda haka ne, sahabban da suka zo na suka zo masallaci suka ta, to sai a ce wannan hukunci kawai akan masallaci yake. Amma mutumin da ya je ba masallaci ba, kan mutum ya sallah a gidansa sai tafi wajen taron jama'a nan da za mu karanta hadisi insha Allah, kamar wuri ne da ake zama ake hutawa ko ake tattaunawa, ba zan ce daba ba, majalisi. Majalisi ba masallaci ba, bar ba abin da ba a yi, a ci abinci, a gera, a samu Allah, a samu ladan, duk ana yi. Yace to nan ne bai halatta kai ba, amma in ka zo masallaci na jama'a, so da hadisin ya ce thumma ataituma masjidal jama'a, ya yi tansis, ya ayyana masallaci, to shine zaka yi. Amma in ka je inda suke zama ba masallaci ba, shikenan. To amma za a iya cewa masallaci shine wajen sallah. Idan ya kasance majalisar nan ma suna sallah azhar, suna la'asar, masallaci ne ana sallah, shikenan, hukuncin sa ya faɗi. To amma wasu ne sai ganin wannan zai. Yace wa ayyudu zalika, abin da ya ƙarfafa wannan, ma akhrajahu Abu Dawud da Nasa'i an Sulaiman ibn Yasar maula Maimuna qala ra'aytu Ibn Umar jalisan ala al-balat. Wannan bawan Allah Sulaiman ibn Yasar ce na ga Abdullahi dan Umar yana zaune akan balat. Al-balat guri ne da aka sa masa duwar wasu ake zama kamar majalisi, sai a sa masa duwar wasu, wato masu tsari yadda za a zauna kamar tiles, sai a zauna a wajen. Sai yanzu ma in ka je ƙasar Larabawa kaga tiles shine balat. To wannan balat din wa huwa mawdi'un mafrushun bil balati baina al-masjid an-nabawi was-suq fil Madina. Yace wannan wani guri ne a garin Madina ta ma'aikin sallam wanda aka shimfiɗa masa, aka sa masa wannan duwatsu masu sauƙin zama, duwatsu ne kamar tiles kenan aka sanya a wajen, idan mutum ya zauna ya huta, ba shi kadai, shi da mutane, tsakanin masallacin sallam da kuma kasuwa. Kaga wajen ba a ce masallaci ba, tsakanin masallacin sallam da kuma kasuwa. Me yake faruwa a wajen? Yace wa hum yusalluna, wato wajen ma ana sallah, ana sallah, masallacin ma sallah, musulmi akwai wanda suke zama a gurin suna sallah a gurin, ba su je masallacin ba. Fa qultu, sai ya ce ala tusalli ma'ahu? Yace da ba, ya ce da Abdullahi dan Umar, ba kai sallah tare da su ba? Fa qala, sai ya ce qad sallaitu, ya ce na riga na yi sallah. Haka a masallaci ke. Yace inni sami'tu sallallahu alaihi wasallam cewa yaqulu la tusallu salatan fi yawmi marratayn, la tusallu salatan fi yawmi marratayn, kar ku sallah irin wannan sallar sau biyu a rana ɗaya. To haka shi ya fahimci cewa wannan gurin ba masallaci ba ne, amma sallah ake. To sun kafa hujja da cewa abin da ake nufi in ka zo gurin da yake ba masallaci ba ne. Saboda wannan hadisin Abdullahi dan Umar da fahimtar sa a bisa wannan, to ba za ka yi sallah ba, za ka hada. Amma muddin ka zo masallaci da ake sallah suna sallah, to lallai saboda hurman masallaci da darajarsa da kuma abin da ake nufi na haɗin kai da matsalar da malamai suka faɗa a kai, to lallai mutum ya sallah a gurin abu ne mai. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka karanta, wanda ke nuna ya halatta mutum da ya sallah a gidansa ya zo masallaci ga mutane suna sallah, to lallai ya bi su ya samu sallah, ya samu lada, sai da umarni ma ya sallah. Thumma ataituma masjid jama'atin fa sallaya ma'ahum.
Kai ku sallah tare da su. To wannan shine abu dace, sawa'un a lokacin da aka hana ko lokacin da ba a hana ba. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 994, hadisin Jubair bin Mut'im, Allah ya kare yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bani Abd Manaf, ya ku ƴaƴan Abd Manaf, la tamna'u ahadan, kar ku hana ɗaya daga cikin musulmi, tafa bi hadha albayt, wanda ya dawafi a ɗakin Allah, wa salla ayyata salatin, kuma ya salla ko da salla sha'a ya ga dama, min lailin aw naharin, wato kada ku hana mutum ya salla ko sallah ya ga dama a cikin dare ko a cikin yini. Fadin sa a cikin dare ko a cikin yini, kaga ya taba hadda lokutan da aka hana yin sallah. Bayan sallah asuba kaga mutum na sallah a harami ɗakin Allah, kada ka hana. Rana ta take kaga mutum na sallah a lokacin a ɗakin Allah, kada ka hana shi. Bayan la'asar kaga mutum na sallah a ɗakin Allah, kada ka hana shi. Yanzu abin da ake, kaga inda za a ce mutum in yi dawafi bayan sallah asuba bai nafila ba har sai ya zauna ya jira rana ta fito. Idan mutum ya dawafi bayan sallar la'asar lokacin da ba mutane da minti 15 30 ka gama, to za ka yi ta zama har sai rana mai ta faɗi. Kaga wannan akwai wato akwai matsatsi, akwai wahala. Kuma dinullahi yusr, addinin Allah mai sauƙi ne. Rasulullah ce la tamna'u, ya ce ya bani Abd Manaf, la tamna'u ahadan tafa bil bait, kar ku hana duk mutumin da ya yi tawafi a ɗakin Allah da ya sallah a kowace lokaci, da dare ko da yini. Wannan hadisi rawahu jama'a illa al-Bukhari, jama'a ne suka rawaito wannan hadisi banda Imam al-Bukhari. Imam Ahmad ya rawaito da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, banda Muslim shi ma a ciki, Muslim bai rawaito shi ba. Hadisi na gaba wanda malam ya hada su guri da hadisi lamba 995, hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara da a gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya bani Abdul Muttalib aw ya bani Abd Manaf. Wannan aw li shakka ce. Tuna sallallahu ya ce ya bani Abdul Muttalib suna nan a Makka, aw ya bani Abd Manaf su ma suna Makka. Mu danginsa ne, su suke kula da haramin gabaki ɗaya. Tace la tamna'u ahadan yatufu bil baiti wa yusalli, kar ku hana mutumin da ya dawafi sau bakwai kewa ɗakin Allah, kar ku hana shi yin sallah. Fa innahu la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams. To da babu sallah, ba a sallah bayan sallah asuba har sai rana ta fito. Wala ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams, haka ba a sallah bayan al-asr har sai rana ta faɗi. Illa inda hadha al-bayt, sai dai a ɗakin Allah shine kadai ya tufuna wa yusalluna, mutane suna dawafi suna sallah. Allah ka ba mu ikon zuwa wannan gari. Wannan hadisi ya warware mana hadisin da muka karanta, ya ƙara sharhi da bayani a kansa. Sai dai rawahu Daraqutni, Imam Daraqutni ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa mujallad ya shafi 425 da kuma hadisi mai lamba 10 da kuma shafi na 426, shira minti 2. Na wannan hadisi ma'lul, yana da illa ƙwarai da gaske, hadisi ne mai illa, kamar yadda ya zo a cikin wato at-talkhis na Imam al-Khatib, ya zo ta hanyar Sumama ibn Ubaida an Abi Zubair, daga Abi Zubair an Ali ibn Abdullah ibn Abbas. Abi Zubair shine Muhammad bin Muslim ibn Tadrus, mudallisi. Wa kad an ana yayi an ana ya ce an Abi Zubair an Ali ibn Abdullah ibn Abbas. To tunda mudallisi ne yayi an ana, kaga hadisin yana da illa. To malam me yake faɗa game da wannan kafin na tsaya, na ji an fara kiran sallah. Yake cewa hadith al-awwal na farko Imamu Ibn Khuzaimah ya rawaito shi da Ibn Hibban, Imamu Daraqutni, sannan Imamu Tirmidhi ya inganta hadisi na farko wanda ba magana a kansa, mun ce rawahu al-jama'atu ila al-Bukhari wa Muslim, shi ne fi inganci. Wa rawahu Daraqutni min wajhayn akharaini an Jabir, hadisin farko. قال الحافظ، حافظ yake cewa wa huwa ma'lulun fa inna al-mahfuz an Jubair la an Jabir. Wato yana gyarawa ruwayar Imam Daraqutni, yake cewa al-mahfuz wanda malamai suka kiyaye shine ruwayar Jubair da muka Jubair bin Mut'im, ba Jabir bin Abdullah ba. Wa qad azal al-musannif rahimahullah ta'ala, Imam Shawkani ya ce al-musannif shine Ibn Taymiyyah da yake cewa rawahu al-jama'atu ila al-Bukhari, ya ce hadith al-bab ila Muslim. Kaga da ya ce rawahu al-jama'a ila al-Bukhari, ya rage su suka rawaito Imam Ahmad da Muslim. To kamata idan ba Muslim ya ce rawahu al-jama'atu illa al-Bukhari wa Muslim, to bai ce Muslim ba, sai ce illa al-Bukhari. Yace li'annahu lam Yastathni am lam yustathna min al-jama'ati illa al-Bukhari, aw lam yustathni min al-jama'ati illa al-Bukhari, wa huwa khata. Haka shi mai littafin Ibn Taymiyyah a cikin Muntaqal Akhbar bai tsame ko ba a cikin jama'a sai Imam Bukhari, amma kamata ya cire hadda Muslim. قال الحافظ بالتلخيص، حافظ ذكر لكن تلخيص لبيب بن شافي نتري أكد 41 زوا 42، ya ce azal Majd bin Taymiyyah hadith Jubair لمسلم فإنه قال رواه الجماعة إلى البخاري وهذا وهم منه. Yace wannan wahami ne da nasin littafin yayi, sai ya ce rawahu al-jama'atu ila al-Bukhari, kaga hadda Muslim, bakin Muslim bai rawaito shi ba. Yace a bisa wannan kuskure da yi, tabi'ahu al-Muhibb at-Tabari, shi ma ya bi shi a bisa wannan, fa qala rawahu as-sab'atu ila al-Bukhari, rawahu as-sab'atu ila al-Bukhari, kaga hadda wato Muslim kenan. Mana ce wa Ibn Raf'a wa qala, ya ce rawahu Muslim, shi ma ya kuskure a bisa wannan, ya ce Muslim ya rawaito shi. Wa ka'annahu wallahu a'lam lamma ra'a Ibn Taymiyyah, shi kakan kenan ba dan ba, azabu ila jama'a dun al-Bukhari iqtata'a Musliman. Yace tayi wallahu a'lam lokacin da Ibn Taymiyyah, mai Ibn Taymiyyah ya ce rawahu jama'a dun al-Bukhari, banda Bukhari, iqtata'a Musliman, ya yanke Muslim min bainihim wa iktafa bihi anhu, thumma saqahu bil lafzi alladhi awradahu Ibn Taymiyyah fa akhta'a mukarrar. Yace da ya gani sai cire Muslim, amma kuma da ya sake kawo lafazin sai sake kawo magana cewa rawahul jama'atu il Bukhari, bai ce da Muslim ba. Wannan kuskure ne wanda dan adam yana iya yi. Akwai abu a ranka ka sani, amma hannunka sai rubuta ba daidai ba. To wannan kuma ba wanda baya kuskure. Wal hadithu Thani, hadisi na biyu, alladhi akhrajahu Daraqutni, to Imam at-Tabarani shi ma ya rawaito da Abu Nu'aym fi Tarikh al-Asbahan wal Khatib fi Talkhis. Ibn Hajar ya rawaito a cikin Talkhis al-Habir, yake bayani akan cewa wa huwa ma'lul, hadisin nabi na akwai matsala. Wa rawa Ibn Adi, Ibn Adi ya rawaito a cikin Al-Kamil nasa, mujallal na shafi na ko hadisi mai lamba 1225 daga Abi Hurairah, Allah ya kare da Allah, yake ce la salata ba'da al-fajr hatta tatlu ash-shams. Hadisi da makaranta ya zo da ƙari a ƙarshen sa, man tafa falyusalli, cewa la salata ba'da al-fajr, babu sallah bayan sallah asuba har sai ran ta fito, amma man tafa, wanda ya dawafi a ɗakin Allah a Makka, to falyusalli, ya salla rak'atay at-tawaf, ay hina tafa. Wa qala la yutabi alayhi, wa kaza qala al-Bukhari. A wannan ruwayar la yutabi alayhi, ba za a bi shi ba bisa wannan ruwayar akwai ta matsala. To za mu tsaya a nan insha Allah, za mu tashi sati mai zuwa akan hadisin mu yake magana, yana magana akan hadisan guda biyu, ya halatta mutum idan ya dawafi ya sallah, bayan ya yi dawafi ya sallah, sawa'un lokacin da aka hana ko ba lokacin da aka hana ba, za mu sabanin malamai akai insha Allah. Dan tsaya nan inda akwai tambaya ɗaya biyu sai na a to Bashir a bismillah, bismillah, na kusa na. Shine Muntaqal Akhbar, ina jin akwai shi a nan, ka zo farko za ka gan shi. Duna mai na da shi, shine Muntaqal Akhbar, wanda shine Majlis Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya yayi shi. To Nail Autar kuma shine sharhin da Imam wato Shaukani yayi akan Muntaqal Akhbar insha Allah. Na'am. To wannan tambaya ce mai dan faɗi sosai. Akwai littattafan da suke kawo irin wannan masail na saɓanin malamai da yawa, wanda za a ɗauko matsala a faɗi ƙauli na malamai na mazhabobi kala-kala, in kowanne a faɗi hujjarsa, ko san da ƙarshe malami shi mai littafin ya ƙoƙari ya kawo conclusion, ya zaɓi ra'ayinsa. Daga ciki akwai littafin Tamhid na Ibn Abdul Barr, shi ma yana kawo irin wannan masail ɗin. Sannan akwai Muhalla da Ibn Hazm, shi ma yana kawo irin wannan masail ɗin, ya kawo hujjojinsu kuma ya rubuta da kansa. Akwai Majmu' da Imam Nawawi, shi ma yana kawo sabanin malamai da hujjojinsu, sannan ya faɗi ra'ayinsa. Sannan akwai Mughni Ibn Qudama Al-Maqdisi Al-Hanbali, shi ma yana kawo irin wannan masail. Akwai Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, shi ma yana kawo irin wannan masail ɗin da ƙari. Akwai sharhin Sahih Muslim Imam Nawawi, shi ma yana kawo. To amma shi Imam Shaukani shi ya zo daga bayansu, wanda ya rasu a shekara ta ɗari 1200 da yan kai, sai tattaro abubuwan da yawa. To sau da yawa ya ce qala al-hafiz ko qala shaykhul islam, mafiya yana nufin wato Hafiz bin Hajar a cikin Fathul Bari, ko sai kawo maka maganar Imam Nawawi, sai tattaro maganganun su na malamai. Sannan mizarsa yana kawo maganar yan garin su Zaidiya, Shi'awan Zaidiya, wanda suke da ra'ayi sabanin wasu malaman, ya kawo. To haka nan Autar ya tattaro ne kamar khulasa ce, a summary ne na wannan littafin. Wani sa'in ya saba musu, wani sa'in kuma ya ayyada su. Insha Allah, barakallahu fi, jazakumullahu khair. Na'am. Na'am, wannan tabbata tana da kyau saboda fahimtar ta zai warware saɓani da kuma rashin fahimtar juna wajen mutane. Idan ya kasance inda ake sallar nan sun ɗauke shi kamar masallaci, to amma tambayar da kace kamar shago, ana sallah a shaguna ko a bakin shago, ‘yan kasuwa suna yi. To haka wannan shago ba masallaci ba ne. Idan lokacin sallah ya shige za su ɗauke tabarman nan, kowa ya shiga harkarsa. Da wuya mutum ma ya zo ya ce ba shi an yi da sallah ce nan ana sallah haka zai yi sallarsa, hanya ce ba zai ba, kaga ba masallaci ba ne. To ni ra'ayin da na ɗauka ko nake ganin insha Allah a fahimta da shi daidai, sai masallacin da ake sallah. Yace idza ataituma masjida jama'atin, masallacin da ake sallah ta jama'a. Kaga nan ba wani mutum da yake maka za mu yi kasuwanci idan mun gama za mu yi kaza, masallacin jama'a ne. Amma duk inda yake ba masallacin jama'a ba, hukuncin da yake masallacin jama'a daban, ba za a ɗora shi a shagon kasuwa ko bakin kantin mutane. Yanzu idan mutane suna sallah a shagon su ko gaban shagon su, mutane suna wucewa. Har ma ka je a ranka ina sallah wani ya wuce bai zo ya sallah ba, za ka damu. Za ka damu. Liman ya sallame ya waiwayo ya ga wani akan teburinsa yana akan kujera yana jiran a buɗe shago ya sai kaza, ba zai damu ba. In ya waiga ya hagu ma zai ga mutane suna wucewa da mai sai da karas da mai sai da, ba zai damu ba. Amma a masallaci kuwa daban. Yadda an sallame ya sallame sallah asuba, ya ga ayin sallah ya ga mutane guda biyu a garin ba su sallah ba. Ya aka ba ku sallah ba? Ɗaya hadisi ya ce, a Yazid baka musulunta ba ne? Ya ce ya musulunta ya Rasulullah. Ya ce misa baka yi sallah tare da mu ba. Amma idan a bakin titi ne ba za a faɗa masa haka ba. To ina ganin hukuncin ya fi ƙarfi kuma don samun fahimtar juna, don samun haɗin kan al'umma, don samun lada, ya fi ƙarfi a cikin masallaci. Amma idan mutum ya sa kansa ya yi sallah a gida ko ya yi sallah a masallaci, ya zo tare da su suna sallah, kiyasan akan hadisin nan ala ahadun minkum ko rajulun minkum yatasaddaqu alaihi fi sallah, sai da Allah ba wanda daga cikin wanda zai wannan bawan Allah sadaka ya sallah azhar, to kai bu wannan dan kai sadaka ka taimaka musu kuma ka samu lada, wannan babu laifi. Akan mutum ya zauna yana ta chatting, mutum ya zauna yana ta kallon masu wucewa maza da mata, ga mai lemo, ga mai kaza, ga mai kaza, to ya sallah ka samu lada. To da a bisa wannan yayi ya sa kansa babu laifi, amma hukuncinsa ba a ce masa yayi laifi ba akan mutumin da yake yayi sallah a cikin masallaci. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Malakallahu.
Mutum ya yi sallah a gida din zuwa wani masallaci ya ko kuma a masallaci kuma ana sallah ya dama zai zo masallaci. To sai ya samu sun yi raka'a wataƙila ko sallah azahar ko sallah asar, sai ya tarar sun yi sallah raka'a biyu sauran biyu. Zai iya bin su cika sallar nan guda biyu? Idan ya bi su sun cika sallar, zai yi sallama ne tare da su ko sai ya rama?
Na zai rama, zai cika, zai cika, zai cika, saboda sallah zai iya cika, sawa'un ko da raka'a ɗaya ce ya tarar ta rage sun yi raka'a uku a sallah azhar ko la'asar, saura ɗaya sai sallame, ko ma zuwa yayi suna tahiyya, to shiga yayi sallah tare da su ɗin, ya sallame da sallame, sannan ya miƙo Kawo guda huɗu, wannan shine abin da hadisin ke nuna. Saboda an sanar ke cewa ma fatakum fa atimu, abin da ya wuce muku to lallai ba zai yi mutum ya wuce shi ba sannan ko ya ce a shikenan ya ci bulus ya wuce. Lallai idan ya shike din, ko da nafila ce mutum ya cika, tunda ba zai ma mutum ya samu ladan nafilar ba ma ko sadakar da zai yi in bai cika sallolin ba, insha Allah. Barakallahu fiik. Alaikum salam.
A nan da ke ni tambaya ne.
Na'am.
Da kai sallar isha sai ka zo masallaci sai ka tarar da ana jami'i. Kuma ga wannan lokaci ake yi yadda suke ƙasar ce suke, sai da aka idar da sallah sai ka tarar cewa ƙasar cewa ita ƙasar sani ba cewar azahar ce ko la'asar suke yi. Kai dai niyyar da ka zo da ita ita ce ka zo da niyyar yin sallar la'asar misali. Kuma azahar suke yi. Ya za ka bi su kake kuma tunda ka riga ka bi sun ya kuma sallar ta.
Na wannan ba shi da matsala, musamman ma idan ya kasance akwai sallah mai shubuha, kamar a ce sallar magariba. Mutum bai la'asar ba ya tarar da masu sallar magariba. To daman nan ne aka fi ɗan samun tababa a ciki. Saboda inda za su zauna, kai za ka zauna. To wanda hadisai suke nuna cewa ya halatta mutum ya bi masu sallah da an samu bambancin niyya. Niyyar liman daban, niyyar mamu daban, ya halatta. Kamar wannan hadisi. Shi ɗin ya zo sallar farilla, ɗayan kuma ya tasaddaq alai da niyyar sadaka zai masa. Kaga bambancin niyya, wannan farilla, wannan nafila. To ya halatta. Ya halatta mutum ka tadda masu ƙasaru in suka yi raka'a biyu suka sallame, kai sai ka miƙe ka ciko guda biyu. In ma ɗaya ka samu suka sallame suka tashi kawo guda uku. Wannan shine asali, kuma za ga malaman da suke amfani da hadisai sun fi amfani da wannan. Har fuqaha akwai ra'ayi na Imam Malik irin wannan matsalar, da kuma wasu ɓangaren Hanafiya suna da irin wannan ra'ayi. To amma wanda ba su yadda ba ne suka tsaurara akan cewa in dai aka samu ra'ayi a fili a bayyane, wato ka san sallarsa daban taka daban, su suka ce kada ka shiga. Amma shi wannan fiqhu ne, ba ya da hujja. Saboda hadisin nake cewa shin ba wanda neman sadaka, ka san sadaka za ka yi masa, ka san sallar da yake, to kaga ba su da hujja mai kyau. To amma mutumin da bai sani ba ya shiga kawai suna sallah, su za su yi la'asar, za su yi azhar ce sun makara, ko kuma tafiya ne, kai kuma za ka yi la'asar, ba laifi ka shiga ciki kai sallah tare da su insha Allah. Ya kuwa da niyyarsa. Allah saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.